Wanda siffarsa ce ma rahama. Idan aka ce rahama siffa ce ta Allah, so kaga kenan idan Allah ya yi nufin cutarwa ɗaya gare ka, wallahi a waje guda ya baka rahama ta fi miliyan. Wannan cutarwan jarabawa ce kawai. Ita kanta cutarwar in ka duba da kyau sai ka gane kuma rahama ce. Domin duk abin da ya samu mumini a duniya, idan ko har mumini bai ji daɗinsa ba, Allah zai rubuta masa lada a kai a ranar tashin kiyama. Saboda haka babu wata cuta ga mumini face ta zama rahama. Kai ƙarshen ta ma manzon Allah ya ce idan da a ce mutum zai saba ma Allah sau miliyan sai kai ka tuba, to sai Allah ya mai da zunubin nan miliyan 1, maimakon a goge, a'a, sai a ce sun zama lada. Saboda haka yasa shi Allah Tabaraka wa ta'ala ba a jingina sharri ga Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ba a jingina sharri gare shi. To wannan mutumin saboda yana son ya ba su misali guda da cewar da samu da rashi da cuta da amfani daga Allah ne, sai ya ce to idan Allah ya yi nufin cuta gare ni, to amma bai kira sunan Allahu ba, sai ya ce Ar-Rahman. Wannan shi ke gwada maka gaskiyan Alƙur'ani. Idan mai rahama ya yi nufin wata cuta gare ni, la tughni anni shafa'atuhum shay'an, ceton da zan nema na waɗannan ababen bauta ba za su wadatar da ni da komi ba, wala yunqizuna, kuma ba za su tseratar da ni ba. Ai kaga sai da ya shekara 70 yana roƙon gumaka su yaye masa cutar kuturta, ba su iya ba. Amma gashi nan take da aka roƙi Allah sai ya karo masa wannan cuta. Me ya ce a gaba?